Ƙasashen AES sun gargaɗi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dangane da wani sabon rikici wanda ya taso tsakanin ƙasashen AES da ƙasar ta Amurka. Inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nemi buƙatun cewa shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya ba su dama da su kwaso wasu mutane wanda suke zaune a ƙasar Amurka ba tare da takardu ba domin su kawo su ƙasar Burkina Faso su jibge. Inda daga nan fa shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya ba da damar cewa a yi gaugawan maida ma ƙasar Amurka martani da cewa ƙasar Burkina Faso ba ƙasa ba ce ba wadda za ta riƙa karɓar wasu shararsu wadda suka kwaso daga ƙasarsu domin wasu mutane ba su da takardu su kawo su a ƙasar Burkina Faso su jibge. Ta ce musu ƙasar Burkina Faso ƙasa ce wadda tana maraba da duk wani wanda yake gurin zuwa ƙasar Burkina Faso da kanshi, ba wai an koro shi daga wata ƙasa ba kuma a kawo shi wannan ƙasa a jibge. Wannan lamarin dai bai ma ƙasar Amurka daɗi ba, inda a yanzu haka dai aka ce Amurka ta ce za ta ɗauki mataki dangane da wannan magana da ƙasar Burkina Faso ta mata. Ƙasashen na Turawa sun raina ƙasashenmu na Afirka. A shekarun baya dai suna yin irin waɗannan abubuwa ne, sai su ce za su kawo wasu mutane su jibge domin kwaɗayin da kuɗaɗen da za a ba su, sai shugabanninmu na ƙasashen su yarda da wannan lamarin. To a yanzu dai waɗannan hukumomin sun ce su kan ba za su yarda da wannan al'amarin ba. A yanzu dai za a iya cewa rikici na ƙoƙarin barkewa na diplomasiya tsakanin ƙasashen AES da ita ƙasar Amurka. Don haka sai ku gyara zama ku saurari wannan rahoto wanda muka haɗa muku daga bakin shahararren ɗan jaridan nan wanda aka fi sani da Muhammad Ataka, wanda a yanzu haka yana zaune a ƙasar Amurka. Zai fashin baki dangane da wannan rikici wanda ke tsakanin ƙasar Amurka da ƙasashen AES. A sha saurare lafiya.
Burkina Faso da ƙasar Amurka. Tun da Donald Trump ya zama shugaban ƙasar Amurka a yau, yana na yana ta kwasa baki ko ina na ƙasashe da dama, yana tura su ƙasashensu. Yanzu akwai 'yan Afirka da dama wanda aka tattara ana so a kai su Afirka. Sai aka tashi ana tambayar wasu ƙasashe idan za su amince da su. Amurka ta tambayi Burkina Faso ta ce, Burkina, muna fatar ki amince mu tura miki wasu kan 'yan Afirka wanda muka yi Allah wadai da su, wanda ba su da takardu, mu tura su a can. Burkina Faso ta ce ban yarda ba, ba zan karɓi ba duk wani wanda kuka koro, a'a. Burkina Faso ba ƙasa ba ce wadda za ta karɓi mutanen da aka koro daga wata ƙasa. Amma ƙasar Burkina Faso ƙasa ce wadda za ta karɓi duk wanda ya yi niyya ya zo da kansa, tana mishi marhaban. Burkina Faso ta ƙiya, amma Ghana ta amince, Ruwanda ta amince da wata ƙasa. Wannan kiyawar da Burkina Faso ta yi amincewa da ta karɓi wasu 'yan Afirka daga nan Amurka wanda aka kora, ya ja mata laifi har ya kai inda ma'aikatar jakadanci ta Amurka a Burkina Faso ta ce ma gwamnatin Burkina, yanzu duk wani ɗan ƙasar Burkina Faso da ke neman biza ta turis da wata biza ta makaranta etudiant, sai kun ɗauki jirgi kun tafi ƙasar Togo Lome, can za a baku biza. Ministan harkokin waje na ƙasar Burkina Faso ya fito a cikin talabijin ta ƙasar Burkina Faso ya ce Burkina Faso ƙasa ce mai daraja. Mu ba ma karɓar mutane da kuka koro, don menene za ku koro su, ku aika su ƙasashensu. Amma kuma muna farin cikin karɓar duk wanda ke so ya ɗauko kuɗin shi ya zo Burkina Faso, marhabinsa. To irin wannan zarumta da ɗiyauci da nuna ka isa tsare ƙasarka shi ne muke buƙata ga dukkan shugabannin ƙasashen Afirka. Burkina Faso bata nuna wani tsoro ba, bata nuna wata karkarwa ba zuwa ga Amurka, ta ce mata ba mu yarda ba. Biza, kad ki ba da biza ga mu, ita ma za ta ɗauki mataki. Wannan shi ne nake so in faɗi, amma ina kira ga Alhaji Abubakar Musa, ƙanina, mai yin filin Afirka Mufalka a ranar Ladi. Watakila zan tuntuba shi ya sake dawowa bisa wannan al'amari saboda filinsa ne na siyasar Afirka. Bugu da ƙari, a ƙasar Mali, a shekaran jiya muka duba muka gani wato ma'aikatan gwamnati wanda aka ma horon soji wata 6, wato sun ida makaranta wata 6, su fiye da 1000 da wani abu. Ma'aikatan gwamnati ne, ba sojoji ba ne. Aka kai su aka musu horon soji wata 6.
Kafin su koma ma'aikata su yi aikin gwamnati. Wannan horo ne wanda civism ne, amma ƙasar mu ma an ce za a komowa, ban san shi za a fara ba. Saboda duk wanda ya yi horon soji wata 6, idan aka maido shi cikin ma'aikatar gwamnati, ya aza hannu bisa kan takarda aihuwar wani ko wani menene, wani dosiye, baya trene. Amma daga ka fito makaranta an baka biro ka fara wato makirci, sai an ci hancinka ka sa hannu bisa kan takarda. Mali ta hana fiye da dubu da wani abu ma'aikatan gwamnati, ina shi 500,000 ne ko za su fara aiki. 500 mata ne, ma'aikatan gwamnati ne, ba sojoji ba, amma an musu horon soji, an koya musu bindiga, an koya musu ladabi da biyayya, an koya musu kishin ƙasa, an koya musu kishin tutar ƙasa. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke magana.
Har yanzu dai muna tare da Muhammad Ataka kin. A nan kuma za ku ji cewa Muhammad Ataka dai ya yi kira ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani akan wata ziyara da Prime Minister ƙasar Nijar ya kai Ali Lamine Zeine a ƙasar Senegal. Yayin wannan ziyara dai, 'yan asalin ƙasar Nijar wanda suke zaune a ƙasar Senegal sun shaida ma Prime Minister ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine babban abin da ke damun su a ƙasar Senegal shine al'ummar ƙasar Nijar wanda suke zaune a ƙasar Senegal, wasu da dama suna zuwa ƙasar ne domin gudanar da barace-barace a cikin ƙasar, suna zubda ma ƙasar Nijar mutunci dangane da wannan aiki wanda suke gudanarwa. Kuma shi dai Mohamed Atakakin ya yi kira dangane da halin da matasan ƙasar Nijar suke ciki a ƙasar Libya, halin da 'yan ƙasar Nijar suke ciki a ƙasar Algeria. Don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken wannan sako wanda ya kira ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. A sha saurare lafiya.
Allah Ubangiji ya tsare ka, mon general. Allah ya tsare ka. Al'ummar karkara na tare da kai dare da rana. Yanzu kafin in rufe wannan shafin naka a yau, zan dawo bisa abin da na saba a da da nake shirin na kai maka wasu koke-koke, na kai maka wani kira da ya kamata ka kawo magani, ka magance abin da ka iya yi ka yi. Na farko, mon general, a kwanakin nan na ga Prime Minister ta yi ƙasar Senegal. Da ya je ƙasar Senegal, ya sadu da 'yan Nijar da ke zama a ƙasar Senegal. Bayan matsaloli da suka gaya masa na takardu, suka ɗauko zancen cewa a Senegal muna da 'yan bara na Nijar. Mon General, Prime Minister ya ce in ya dawo zai duba ya gani a tabbatar da haka, a san matakin da aka ɗauka. Amma ni a cikin shirin nawa wanda na da shakka yana zuwa cikin kunnenka, duk abin da ka iya yi a yau ka huddo ɗan Nijar mai bara a wata ƙasa, ka yi ƙoƙarin yinsa. Fuskar ƙasar mu ce ake ɓatawa. In ɗan bara uku, huɗu ne, biyar a wata ƙasa, a tattaro su, mon general, a maido gida. Kuma na da shakka ba ƙasar Senegal kaɗai ba ne adda ko wannan. A lokacin wancan tsohon mulki na Bazoum mun ji an fara kwaso su, ana ta kwaso ana yi. Amma da na ji an ce Senegal 'yan Nijar sun kawo kukansu, sun ce akwai 'yan uwansu da suke bara suna ba mu kunya. Na ce a cikin shirin ganawa wanda ke zuwa cikin kunnuwanka za ni wannan kira na musamman, mon general, a kwaso su a kawo su gida. Duk inda suke, ba Senegal kaɗai ba. Wannan shine kirana na farko. Kirana na biyu, mon general, har ila yau ina aka kwana? Ina aka kwana, mon general? Yau fiye da shekara ɗaya da aka ce an huddo fasfor na AES. Mali, Burkina sun huddo, Niger har yanzu muna amfani da fasfor na CEDEAO. Mon general, kira ne nake gare ka. Ina iya tuntubar Directeur General na Police National, ba zan samu amsa ba. Ina iya tuntubar kowa, ba zan samu amsa ba. Amma da yake shirin wannan yana zuwa direct inda ya kamata ya je.
Mon général, in ma ba a shirya ba, dan Allah dan Annabi a huto a gaya ma 'yan Nijar, 'yan Nijar yana son labari. A huto a gaya ma 'yan Nijar ina aka kwana bisa kan wannan fasfor na AES. Na uku, mon général, shuru na yi. 'Yan Nijar da ke ƙasar Libya, a kwanakin can na gansu bisa réseaux sociaux suna ta yi, suna ta yi, ban yi magana ba. Saboda wani lokaci in zuciya ta tashi rai ya ɓace akan faɗi ababe da dama. Wai 'yan Nijar da ke Libi suna so su samu biza su huto, autorisation a huddo su a kwaso su, suna son zuwa gida, ba su da dama, an hana su. Menene ake nufi a nan, mon général? Ban sani ba. Wai kira ne nike saboda wani lokacin, mon général, abin ba kai ba ne ba. Ma'aikatan da ya kamata su huto su ba mutane labari ba su hutowa su ba da labari. Ministère des Affaires étrangères ko kuma ministère de l'Intérieur su huto talabijin su yi magana. Su ce ga matsalar da adda kwai 'yan Nijar da ke Libi, abin ga da suke faɗi bisa réseaux sociaux gaya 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 a sani, mon général, saboda ba na so ne ina buɗe réseaux sociaux ko wani wuri YouTube ina gani ana ɓata mulkin ka, ba na son haka nan. Wa'inda ka ba nauyin su yi aiki su huto su yi magana su ce ga abin da ake yi, ba laifi ba ne. Shine na uku. Na huɗu, mon général, al'amarin ƙwallon ƙafa. Lokacin Seyni Kountché ya yi kokowarsa, ya gina mana filin ƙwallon ƙafa wanda ake cewa Général Seyni Kountché da Palais des Sports a Yamai, wanda duk Afirka ta Yamma kowa ya shawa. A yau mun kai inda, mon général, wannan filin ƙwallon ƙafa ya dagargaje, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta duniya ta yi Allah wadai da duk wani ƙwallon ƙafa da za mu yi namu tsakaninmu da wata ƙasa, mu yi shi a gida. A shekaran jiya ranar Laraba, Burkina Faso muka tai muka yi kallo da ƙasar Congo Brazzaville, mun ci ƙwallon. Ba mu iya ƙwallon ƙafa a gidanmu saboda wannan stade kin filin ƙwallon an ki gyaran shi. Ina sake tuna ma, mon général, ko da yake ka sani, a lokacin Bazoum mun ji labari China tana so ta zo ta sake gyaran shi, ina aka kwana? Na san wannan magana duka ba taka bace, magana ce da ya kamata ministère su ɗauka, amma ministère kin ba su yi. Ministère de la Jeunesse Sport. Stade Général Seyni Kountché da kunya a yau, Maina National, le Maina National, a yau muna tahiya kullum sai mun yi ƙwallon ƙafa a wata ƙasa. Ba mu iya balo a Yamai saboda filin ƙwallon mu an ce ba yi, an kasa gyaran shi. Amma ministre yana nan kullum sai a yi visite wuri kaza, a yi visite wuri kaza, a ɗauki mataki. Yau na ɓaro ta ne saboda ina so in gaya ma mon général, ba na so abin da ke ɓata mulkin nan, ba na so abin da ke shafa kashin kaji ga wannan tafiyar da muka sa gaba ta refondation. Wannan ababen su ne nake so a yau in maganta bisa kansu, mon général, kuma kira ne na yi, shekara 3 ba mu iya ƙwallon ƙafa a gida da kunya. Allah tsare ka. Allah Ubangiji kuma ya baka ƙarfin sabke wannan nauyi da 'yan ƙasa suka aza maka, waton na jagorancin ƙasarmu.